To kai da ke cewa a kulle Niger ba a samun abinci, sannan za a hito a yi masojoji buri a ce ba a san su. Akwai matsaloli daban-daban daban-daban a Najeriya. Ka je ka gani kyan uwanku waɗanda da ke kuka a cikin daji suna cewa a ka musu ɗauki, kyan ta'adda sun swace su, suna son a ba su kuɗin fansa. Ka je waɗannan sojojin, in ka da inci da su, ka ba su shawarar su je su kwato waɗannan mutanen, su je su amso su da hannun ƴan ta'adda. Sannan abu na biyu na
Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Na sha ganin bidiyo ka ko kuma an turo min bidiyo ka da yawa da yawa na ƴan uwanka ƴan Najeriya waɗanda ke kuka cewa yunwa za ta kashe su. Wannan kullewa da an kai ma Niger, Nigeria ba ta kai mana abinci. To waɗannan ƴan uwan naka masu kuka suna da yunwa, yunwa za ta kashe su. Wannan abincin da kuke so ku kashe Niger da yunwa, ku je ku kai ma ƴan uwanku, mu mun yahi ba masu. Kowa ya sani ba Nigeria ke ɗaukar nauyin Niger ba wurin abinci. Kowa ya sani ba Najeriya ke ɗaukar Niger ba wajen nauyin ruwa. Kowa ya sani ba Najeriya ke ɗaukar Niger ba fannin kuɗaɗe na kashewa. Kenan dan yau Nigeria ta rufe bodarta, ina ruwanmu? Dan yau Najeriya ta ce babu ruwanta da Niger, ina ruwanmu? Magana ta gaskiya, al'umma na Nigeria, akwai da yawa a cikin ku masu katsalanda akan harkar Niger, abinda bai shahin ku. Yau mun ga Nigeria kun fi mu matsala. Wallahi a kasa matsalar Najeriya 100, wallahi Niger ba za ta ɗauki kashi 10 ba. Kun yi mu matsala gashi nan. Yau kai Bahaushe ɗan Najeriya, in kana kimin cewa Najeriya ƙasar ka ce ko garinku ne ko na, ka ɗauki mota dan Allah ka je kudu. Ga ƴan Biyafara nan muna gani kullum suna ɗauko tutar Najeriya suna tattakawa, su ne mata walakanci, suna ƙona ta. Ni kun ka ce babu wanda ya magana. Kenan mu a gare mu, a idonmu, a yanda muke gani kuma, wallahi wallahi wallahi, kaji na maka tsasu uku, wallahi sojojin mu a kallon mata muke musu. Duk wani wanda ke cewa sojojin Najeriya jarumai ne, sun kai yaƙi Liberia, sun kai yaƙi ina, sun kai yaƙi ina, wallahi wallahi a idon sojojin ƙyan Niger, na yi imani har da Allah sojojin Najeriya mata ne, mata ne. Yau a Niger ba ka samu wani ɗan ta'adda gagarumi ka ce ya bayi sojojin Niger. Yau a Niger ba ka samu yanki ka ce yau ƴan ta'adda sun ƙwace wannan yankin da hannun sojojin Niger. Amma a Najeriya fa, ga yankin arewa nan sun ƙwace yankuna da dama. Ka zo Zamfara ka sha mamaki. Ka je Biafra, ɗan Najeriya kai da ke dibin ƙasar ka ce kai kaɗan ka je yankin 'yan Biafra. Kai kaɗan, kai guntu. Kenan sai a samu mutane ɓata gari a cikin ku suna fitowa suna nuna cewa Niger ita ba komai ce ba, alhalin kuma in dai fannin ƙarfin soja ne mun yi Nigeria. Sojan ku 200,000 da kuke cewa da 20 da wani ɗan kai ko da 30 da wani ɗan kai ne, sun tahi na banza, wallahi na banza ne. Sojojin ku 100,000, wallahi sojojin mu Niger na 10,000 da kuke cewa sun yi ƙarfin sojojin ku 100,000. Kenan sojojin ku mata ne. Ku je ku ƙara ma sojojin ku tare ni dan Allah, su yi yaƙi da ƙyan Biafra, su yi yaƙi da ƙyan hoshin daji da Azzamfara, su yi yaƙi da ƙyan ta'addan da Katsina, su yi yaƙi da ƙyan ta'addan da a cikin jihohin Maiduguri. Mu mun yahe muku, in dai wannan ne mun yahe muku, ku sa a samu tsaro 100% a Najeriya, ba sai an turo su Nijar ba. Saboda Nijar alhamdulillah muna da sojoji jarumai, muna da sojojin da sun ɗaga tutar Nijar sama, sun nuna ma duniya cewa su jarumai ne kuma suna shirye su ba da rayuwarsu a kan ƙasar Nijar. Ku sojojin ku Najeriya nawa ne sun ka gudano wajen yaƙi? Nawa ne sun ka gudano ana yaƙi, ana fafata, ana ba da wuta, sun ka gudano sun ka a kashe ƴan uwansu da su su tsaya su kawo musu yaƙin? Nawa ne sun ka gudano a fagen yaƙi? Ku je ku bincika. Ni ina harkata, ban son shiga al'amarin Najeriya, amma a yanzu na kuna son abin ku ɗauke shi ku nuna ku kun hi duniya sanin yadda duniya take ciki, alhalin ba ku san inda duniya ta sa gaba ba. Ba ku san inda duniya ta sa gaba ba. Dan a yau inda kun san su waye ƴan ta'addan ku masu kashe muku ƴan uwa, masu kashe muku iya, masu kashe muku yannai, masu kashe muku ku matan mazaje, wallahi waɗannan sojojin sai kun yi musu tohin alatsi ne. Da laihinsu, da sa hannunsu, da yaddarsu, duk abubuwan da ke faruwa a Najeriya da yaddarsu. Mu a yau sojojin ba mu ta ba mu da ɓata gari a cikinsu, amma na ƙwarayen sun yi ɓata garin yawa. Ku kuma hawa sojojin ku kama waɗanda an nagarin.
Ina suke na garin? Ina suke na garin? Ana kashe ƴan uwansu, ana kama ƴan uwansu, ana yi musu turki a daji yanda ake ma saniya da jakkai da raƙumma turki ana ciniki, haka ake ma ƴan uwanku turki a cikin daji. Ƴan ta'adda suna ba da, suna ciniki da su a ka kuɗin fansa. Kuma a haka ku ce sojojinku jarumai ne, a haka ku ce sojojinku sun iya yaƙi, a haka ku ce sojojinku sun iya gwagwarmaya yanda za su yi su ƙwato hakkin wanda an ka cuta. Kowa ya sani Bazoum minahikin Nijar ne, an kama shi ne akan ya cuci Nijar, za a gurfanar da shi gaban kotu saboda ya salwantar da dukiyar Nijar, ya salwantar da ƴan Nijar da dama. Ba ku labarin abin da shi faruwa a Nijar, ba ku san miye matsalar Nijar ba, ba ku san miye ya sa wannan shugaban an ka sarki shi akan kujera ba. Mun ga akwai ƴan cikin jihar Katsina waɗanda an ka biya kuɗi suna zanga-zanga suna cewa a maido Bazoum, a maido Bazoum. Ina ruwanku? Ba ruwanku ba ne. Mun san da sayan ku ne an kai, mun san da ƴan tarayya suna Najeriya suna sayan mutanen ku na cewa su ga an tada ma Nijar hankali, ake ba kuɗi su zaka su yi ta wani soke-soke wanda bai da amfani. Yau ku da adda Najeriya shugaban ƙasa Bola Tinubu, za ku cewa Najeriya ba Nijar ba mu da shugaban ƙwarai. Ku dubi shugaban ƙasa Bola Tinubu, ku dube shi da kyau. Ku dube shi da kyau. Ku da kanku kun sani bai iya jan ragaman Nigeria. Ku da kanku kun sani bai iya kama Najeriya ci gaba. Ku da kanku kun sani bai iya ɓarta kama Nigeria wani abin kirki. Kun zaka kuna ɓacin ƴan Niger. Kun zaka kuna ɓacin shugaban Niger. Kun zaka kuna cewa sojojin ba su iya mulki ba. Ku kun iya mulki? Yanzu tsakanin da Allah ku da Adda Tinubu kun iya mulki? A fari lita isansu nawa take lokacin Buhari? Yanzu hawan shi mulki lita isansu nawa take? Ku je ku yaƙi da wannan. In ma ku da ta za ku sa a yi mai, a yi mai. In ma sarke shi za a yi saman mulki, a sarke shi. In ma kama shi za a yi, a kama shi. Saboda ku cuci ƙasar ku. Ku gyara ƙasar ku. Yafi mun ƙoƙarin mu na mu kwato incin mu ne na mulkin mallakan da an buna na bautar da mu da an kai, shine muke so mu kwaci incin. Kenan kuma akwai incin ku wanda ya laƙe, ku je ku nemi kwato shi. Mun yafe muku mu ƴan Nijar ba masu. Muna gwagwarmaya na ƴan Nijar mun samu incin, kuma alhamdulillah muna bisa ga hanyar mu samu incin. Kenan ku bar shiga hanyar mu, dan Allah ku bar shiga hanyar mu. Najeriya da Nijar akwai mutunci, musamman Hausawa waɗanda sun kaɗau girman su na su Hausawa ne. Muna ganin mutuncinsu, muna ganin girman su, kuma mune musu godiya sosai da taimakon da suke badawa. Muna yi musu godiya.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addaba ƙasashen Afirka tare da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Rundunar sojin Nijar ta ce an kashe dakaranta 17 a wani harin kwanton ɓauna da 'yan tada ƙayar baya suka kai musu, wanda wannan shine hari mafi muni tun bayan juyin mulkin da aka yi ranar 26 ga watan Yuli, wanda shugabannin juyin mulkin suka bayyana rashin tsaro a matsayin hujjarsu na hamɓare gwamnatin farar hula a ƙasar. Shi dai wannan farmaki an kai shi ne a ranar Talata a yankin kudu maso yammacin ƙasar da ke kan iyaka da ƙasar Burkina Faso mai tazarar kilomita 60 daga Yamai, babban birnin ƙasar ta Nijar. Wannan jawabi ya fito ne daga ma'aikatar tsaron ƙasar, inda suka ƙara da cewa sojojin na Nijar sun yi nasarar kashe maharan sama da 100 da suka kawo farmakin. Kana ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce matakin gaggawar da sojoji suka ɗauka ne da kuma martani da jiragen sama da suka yi amfani da su ne a gurin da aka gwabza faɗan, wanda hakan ne ba su damar shawo kan lamarin. Ƙasar Nijar ita ma dai kamar sauran ƙasashen yankin Sahel ne na yammacin Afirka da ta kwashe shekaru tana fafutukar ganin ta shawo kan masu tada ƙayar baya masu alaƙa da Alƙa'ida da ISIS da suka kashe dubban.